Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi jan hankali a siyasar jihar Yobe da ma zaɓen da aka gudanar na wannan shekara ta 2023 shine kaye da aka yi wa kakakin majalisar dokoki ta jihar a hannun matashi da ya fito daga karkara. Tuni matasa a jihar ta Yobe suka fara bayyana murnarsu da ma dalilin da ya sa suka zaɓi wannan matashi.
To, wannan dai abun farin ciki ne, kuma wannan ya nuna mana cewa matasa za su iya tashi takara kuma su samu.
Shi wannan matashi ya kasance mutum ne mai hazaƙa a wannan yanki, yana koyar da yara a makarantu, to ya samu ɗaukaka da kuma soyayya ta mutane.
Babbar tambaya da ake neman amsar ta ita ce, ko me yasa al'ummar mazaɓar Guru ta waje suka zaɓi Musa Lawal Majakura, wanda ba shi da gogewa a aikin majalisa, maimakon wanda ake gani gogaggen ɗan siyasa ne da ya kwashe shekaru 20 a majalisar har ma ya zama shugabanta?
Babban abin da ya jawo haka shine gaskiya na farko shine daɗewa akan kujera da wayannan shugabanni suke, sannan da tursasawa dole sai sun dawo ba tare da sun duba menene bukatun jama'a, menene bukatun jama'a. Kayi ɗaya, kayi biyu, sai ka haƙura ka bar wani ma ya zo. To amma kullum sai a ce su ne su ne, sannan kuma ba sa iya biyan bukatun jama'a.
Akwai masu ganin ya zama dole matasan da suka samu wannan nasara su bawa maraɗa kunya.
Ya tabbatar ya fitar da maza matasa kunya, saboda yanzu duka mutanen duk abin da ya yi in mai kyau ne shine wanda za a yi kwatance a kai, wanda zai ba sauran matasa dama. Idan kuma bai ƙoƙari ya kiyaye ba, to wannan zai ba da ƙofa wanda za a dinga nuna akan cewa su matasan ma ba su da ma ƙwarewa wajen sanin aikin, kuma ba sun ba da kunya akan cewa ba za su iya yi ba.
Akwai waɗanda suke ganin ya kamata matasa su koyi darasi daga wannan nasara da matasa suka samu a jihar Yobe.
A da mun riga mun sani a ƙasan nan siyasa sai da kuɗi, sai ka san wane, sai kana da uban gida da sauransu. Amma abin mamaki, wannan matashi ya zo ba ɗan kowa ba, ba mai komai ba, kuma ya zo ya zama wani abu wanda ya zama abun alfahari. So muna kira ga matasa a ci gaba da ƙoƙari, kuma a san cewa komi lokaci ne, in lokacin ka ya zo Allah zai baka. Sannan kuma kada a sare, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ganin cewa mun tallafa wa 'yan uwan matasa da suke samu irin kansu a irin wannan matsayi da shawarwari da kuma dai abubuwan da ya kamata wajen aiwatar da ayyukansu yadda ya kamata.
Ƙungiyoyin matasa na cewa addu'ar su ne Allah ya karɓa aka fara samun sauyi a siyasar Najeriya.
Yanzu na tabbata maka idan ka zo 2027 za ka samu canje-canje na siyasa fiye da yadda kake tsammani. Tun daga zaɓen shugaban ƙasa har zuwa yau kaga yadda siyasa ta dinga canjawa a faɗin ƙasar nan. To wannan a jihar Yobe ma kenan, inda ba a tunanin wani zai iya tabuka wani abu, amma gashi an kada kakakin majalisa, an kada ɗan majalisa mai wakiltan garin Senate President Bade Central, wanda kuma duka matasa na 'yan ƙasa da shekara 35 suka ci wa'innan kujeru, kuma a jam'iyyun adawa, jam'iyyun da ma ba su da ƙarfi a jihar. To wannan abu ne mai muhimmanci kuma zai tasiri a zukatan matasa, kuma ina mai tabbatar maka za mu ci gaba da wayarwa matasa kai domin su shiga a gwagwarmaya da su.
Babu shakka wannan gagarumar nasara da wannan matashi ya samu akan wanda ake ganin gogaggen ɗan siyasa ne da ya jima ana damawa da shi zai ƙarfafa gwiwar sauran matasa su ma su fito a dama da su domin su ba da gudumawarsu, musamman a wurare da ake ganin sai masu manyan shekaru ne kawai suke mamaye da su, kuma hakan shi ke sa ake ganin matasa ba sa ba da gudumawarsu musamman wajen gudanar da al'amura da ma siyasar Najeriya.